Afirka ta Kudu sun gabatar da ƙorafinsu a babbar kotun Majalisar Ɗinkin Duniya, inda suka zargi sojin Isra'ila da kisan ƙare dangi. Sun shaidawa kotun hukunta manyan laifuka cewar lugudan wuta na tsawon watanni 3 ya saɓawa tanadin da aka yi a shekara ta 1948.
South Africa condemned the targeting of civilians by Hamas.
Ministan Shari'a na Afirka ta Kudu Ronald Lamola yake cewa Afirka ta Kudu ta yi Allah wadai da yadda Hamas da ƙungiyoyin Falasɗinawa masu ɗauke da makamai suke kaiwa fararen hula hari. Lauyoyin Isra'ila za su mayar da martani a ranar Juma'a, duk da cewa Isra'ila ta ce shari'ar ba ta da tushe. An tafka zazzafar musayar ra'ayi tsakanin masu goyon bayan Isra'ila da Falasɗin a harabar kotun hukunta manyan laifuka ta Hague. Ɗaruruwan mutane sun yi dandazo kafin zaman kotu, yayin da wasu da dama suke kallon yadda za ta kasance kai tsaye ta intanet. Wakilin BBC ya bayyana cewar 'yan sanda sun yi ƙoƙarin raba ɓangarorin biyu. Masu goyon bayan Falasɗinawa da dama sun ɗaga alluna ɗauke da buƙatar a dakatar da kisan ƙare dangi. Dubban 'yan Afirka ta Kudu sun yi cincirindo a ƙofar babbar kotun da ke birnin Cape Town domin goyon bayan shari'ar. Kafar yaɗa labaran Iran ta sanar da cewar ƙasar ce ta kama jirgin dakon mai a gaɓar ruwan Oman. Rahotanni sun bayyana cewar kotun Iran ce ta bayar da umarnin kame jirgin.
St. Nicholas had been involved in a year-long dispute that ultimately
Wakilin BBC ya ce an tafka rikici tsawon shekara ɗaya kan St. Nicholas. Daga bisani ma'aikatar shari'ar Amurka ta kame ganga miliyan 1 ta ɗanyen man Iran. Jirgin ya taso ne daga Iraki zai je Turkiyya, amma mutanen suka umarce shi ya canza hanya zuwa Iran. Cikin makonnin nan jiragen ruwa a ɓangaren tsibirin Larabawa na fuskantar hare-haren 'yan tawayen Houthi da Iran take goyawa baya. Kuna sauraron labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Shugaban Jamus Olaf Scholz ya ja hankalin 'yan ƙasar su guji masu tsatsauran ra'ayi ta hanyar ɗaukar darasi daga tarihin 'yan Nazi. Shugaban gwamnati Scholz ya yi wannan tsokaci ne bayan fitar wasu bayanan wani taro a kusa da birnin Berlin, inda 'yan siyasa suka tattauna shirin koran miliyoyin 'yan ƙasar masu asali daga bakin haure. Ana zargin jam'iyyar AfD ta masu tsatsauran ra'ayi ta samu wakilci a taron. Shugaban gwamnatin ya jaddada aniyar Jamus ta kare al'ummarta ba tare da bambancin launin fata ba. Firaministan Papua New Guinea ya ƙaddamar da dokar ta ɓaci ta tsawon makonni 2 sakamakon rikicin da ya sanadiyar mutuwar akalla mutane shida.
We have over 1,000 men from Defense Force ready on standby.
Prime Minister James Marape ya ce muna da sama da mutane 1,000 daga ma'aikatar tsaro cikin shirin karta kwana har tsawon kwanaki 14. Rikicin ya balle a Port Moresby, babban birnin ƙasar, a ranar Laraba bayan 'yan sanda da sojoji da masu tsaron gidajen yari sun gudanar da zanga-zangar dakatar da albashinsu. Mr. Marape ya bayyana cewar rashin 'yan sanda ne ya haifar da tunzirin da wawasan dukiya. An dakatar da wasu daga cikin manyan jami'an da suke da hannu a rikicin biyan albashin. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
To an gaida Zulaiha Abubakar Kibiya da karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na BBC. To bayan shan labaran duniya yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda aka ji a cikin labaran duniyar, Kotun Duniya da ke Hague ta soma sauraren karar da Afirka ta Kudu ta shigar gabanta, tana zargin cewa harin da Isra'ila ke kai a Gaza daidai yake da kisan ƙare dangi. Daga cikin abubuwan da Afirka ta Kudun ta buƙata a cikin wannan karar dai, har da a sa Isra'ila dakatar da hare-haren sojin da take kai ba da ɓata lokaci ba. Isra'ila dai ta yi fatali da waɗannan zarge-zargen a zaman marasa tushe. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
A tsawon watanni 3, duniya ta kalli abubuwan ban firgici da suka faru a wurare daban-daban a Gaza, na adadin Falasɗinawa fararen hula masu tarin yawan da suka rasa rayukansu ko aka tilastawa yin ƙaura da kuma girman ɓarnar da ta faru. Afirka ta Kudu ta bayyana cewa wannan shaida ce ta kisan ƙare dangi, amma kuma Isra'ila ta ce wani zargi ne da ya wuce misali. A cewar sharuɗan taron Majalisar Ɗinkin Duniya na shekarar 1949, kisan ƙare dangi aikata laifi ne da ke da nufin kakkaɓe ƙasa ko kabila ko wasu mabiya addinai ga baki ɗaya. Abinda kuma Afirka ta Kudun ke cewa shine abin da Isra'ila ke yi a Gaza.
Wata ƙididdiga ta nuna cewa Isra'ila ta hallaka Falasɗinawa fiye da 23,000, kana ta lalata ko kuma rushe rukunan gidaje fiye da 300,000, a yayin da kashi 85% na yawan al'ummar suka rasa matsugunansu. Diana Buttu tsohuwar mai bada shawara kan harkokin shari'a ce ga ƙungiyar tabbatar da 'yancin Falasɗinawa PLO.
There's no place in Gaza that is safe. We've seen the number of people that Israel has killed, but not
Ta ce babu wani wuri a Gaza da ke da kariya. Mun shaida yawan adadin mutanen da Isra'ila ta kashe, amma ba kawai kisa da jikkatawa ba, sun kuma lalata tare da rushe gine-gine, kuma sun aikata hakan ta yadda ba zai taɓa yiwuwa a iya yin wata rayuwa a Gaza ba.
Is no longer possible.
Farfesa Yuval Shany, muƙaddashin shugaban Cibiyar Dimokuraɗiyya ta Isra'ila kuma tsohon shugaban kwamitin kare haƙƙin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya bayyana cewa idan za a iya tunawa, wannan ba kawai game da aikata kisan ƙare dangi ba ne, kisan ƙare dangi na da matuƙar wahala a iya tabbatar da shi.
South African team would have to show either that there is a general plan to commit genocide.
Ya ce dole sai tawagar Afirka ta Kudu ta nuna cewa kuma akwai wani tsari da rundunar IDF ta bi da ba za a iya bayyanawa ta kowace hanya ba, in dai ba cewa ya yi kama da aikata kisan ƙare dangi ba.
That it is genocidal in nature.
Isra'ila ko shakka babu za ta iya yin watsi da hukuncin kotun, amma irin waɗannan kiraye-kiraye daga ɓangaren shari'a mafi girma na Majalisar Ɗinkin Duniya zai iya ƙara yin matsin lamba akan Isra'ilar na ta ɗauki mataki da ya sha bamban da wanda take ɗauka a Gaza.
An gaida Bilkisu Babangida da wannan rahoton. To daga birnin Hague na ƙasar Netherlands bari mu nausa kudu zuwa birnin Abuja, Najeriya, inda babban bankin ƙasar CBN ya naɗa sabbin shugabannin wasu bankunan kasuwanci a ƙasar. Wata sanarwa da bankin ya fitar ta ce bankunan da aka naɗa shugabanninsu sun haɗa da Polaris da Keystone da kuma Union. Hakan na zuwa ne bayan cire manyan jami'an bankunan uku a jiya. Ga rahoton da Haruna Ibrahim Kakangi ya haɗa mana.
Babban bankin Najeriya CBN ya ce ya kori waɗannan shugabannin na bankuna uku ne saboda saɓa ƙa'idojin harkokin banki. Sanarwar ta CBN ta ce an naɗa Lawal Mudathir Omokayode Akintola a matsayin shugaban bankin Polaris, sai Hassan Imam wanda ya zama sabon shugaban bankin Keystone, sai kuma Yetunde Oni a matsayin shugaban bankin Union. Matakin na gwamnan CBN Olayemi Cardoso na zuwa ne a daidai lokacin da tattalin arzikin Najeriya ke tangal-tangal, musamman ma hauhawar farashin dalar Amurka idan aka kwatanta da naira. To ko yaya masana ke kallon matakin? Tambayar kenan da na yi wa Mustapha Muhammad, wani tsohon babban jami'in banki a Najeriya.
Abu ne mai kyau saboda zai tsaftace wannan sector na economy da yake yana da muhimmanci sosai, shine banki. Na daga cikin abin da suka bankaɗo shine yadda bankunan muke yin watsi da dokokin da suka kafa su. Cikin bankunan nan guda uku, to biyu daga cikin su sun canza hannu. Ba a bi doka ba wurin saida waɗannan bankuna, ko an yi amfani da kuɗin haram wurin sayan hannun jarin wayannan bankuna.
To a cikin sanarwar da babban bankin ya fitar ya nuna cewa waɗannan karya ƙa'idoji da bankunan suka yi barazana ce ga harkar kuɗi ta Najeriya. Kamar ta yaya suka yi karan tsaye ga harkar kuɗi ta Najeriya?
Kamar banki wanda yake na ta'ammali na kuɗi, kuma kuɗi ne na mutane wanda suke kaiwa suna ajiya. Kasan kuɗi ne wanda ba wai zaune suke ba, kuɗi ne wanda ake juyawa. Akwai abin da ake ce ma doka ta aro da ajiya, wanda yake idan ba a bin wannan dokai, kaga kenan kai kanka da kake ajiye kuɗi, kuɗin ka bai zama yana cikin ƙoshin lafiya ba kenan. Na daga cikin abubuwan da suka kawo mu inda muka kawo wurin magana ta faɗo farashin naira mu da wasu abubuwa wanda suke taɓarɓarewa na economy mu, na daga cikin wancan haɗarin da ake magana.
To amma wannan koran shugabanni na bankunan da aka yi da sake naɗa wasu a lokaci guda, shin babu barazana ga dukiyar al'umma ko kuɗaɗen da suka ajiye a irin waɗannan bankuna?
A kuɗin mutane kan da safe, kuɗin suna nan lafiya lau, ba abin da zai shafe su. In fact, zai ƙarfafa ma masu zuba jari gwiwa ganin cewa gwamnati na son koko shi wannan babban banki wanda suke duba bankunan can suna so su tabbatar da cewa komai za a yi an yi shi a bisa doka.
Tun bayan hawan shugaba Tinubu kan karagar mulki a watan Mayun 2023 ne ya ɗauki alkawarin tsaftace tsarin harkokin bankuna a Najeriya, inda ya sauke shugaban babban bankin na Najeriya na baya, Godwin Emefiele, Tare kuma da gurfanar da shi a gaban kuliya bisa aikata zamba, zargin da Emefiele ya musanta. Haka kuma Tinubu ya naɗa kwamiti na musamman da zai binciki ayyukan babban bankin ƙasar CBN a zamanin jagorancin Emefiele. Lamarin da ya sa masu sharhi ke ganin cewa yana daga cikin abin da ya sa aka kori shugaban bankin na Union da Polaris da kuma Keystone. Haruna Ibrahim Kakangi, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.
To game da batun almundahanar a Najeriya, ga wata sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.